أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبي الرسول، أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة على قياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو محيط بكل شيء. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان؟ To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa. Su waɗannan da to suke ajaibu suna cewa Allah idan zai samar da halitta sai an same ta, to iyaka ana samar da ita akan wato zamani, zamani, zamani. To ya za a ce tashi guda a ce wai za a tayar da to iyaka mutanen farko da mutanen ƙarshe cikin lokaci guda? Yaushe wannan abu zai yiwu? To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ma khalqukum, halitta ku bai zan ba, wala ba'sukum, ta da ku ma bai zan ba, illa ka nafsin wahidatin, sai dai kamar wato halitta rai guda, kuma sannan kamar ta da rai guda. Game wato iyaka ga lamarin Allah, game ga janibin Allah. To ƙalu, sai suka ce, kaifa, ya wannan abu za a ce zai yiwu? Nahanu mu, wato suna dibi da irin iyaka samar da suke, irin samar wasu, suna ganin irin abin da suke samarwa kamar haka in Allah zai samar da abu, kamar haka Allah shi ma yake gare. Nahanu minal kusurati, ko nahanu minal kasarati. To minal kasarati, kusura wato iyaka dama, wal kusuratu ainul wuhdatu, wal wuhdatu ainul kusur. Wato da'ira ce ta wadda ta zan da'ira ce ta Ahmadiyya. To amma nan suna nihi mu wato iyaka ga mu zayya wanda ya bashi da adadi. Balagana al'adawar mai isa zamunna bayan zamani. Ma'ana mun zan wato iyaka sadda muna iyaka cikin nafka, muka koma wato cikin akhalat, muka koma iyaka ɗigon mani, muka koma iyaka saran jini, muka koma iyaka tsoka, muka koma ƙashi, muka koma kaza, muka koma kaza. Kasiratun a ɗawaru ɗin masu yawa, kowane a ɗawaru sai an daɗe. Wallahu, Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, kalakana ya halice min nutfata 40 yawman. Muna ɗugon mani, amma ɗugon mani na wato ya kai sai da aka kulle shekara 40 sannan halittar mu ta canza.
Wa min alaqati 40 yawman, kuma ya halicce mu daga saran jini, shine maceceku ko mallewa, kwana 40. Wa min murgata 40 yawman, kuma ya halicce mu daga tsoka kwana 40. Fa ajara ar-ruha, ya gudanar da ruhi ba da zalika bayan wannan. Wa baqina, mun wanzu, mun ragu fir rahim, a cikin mahaifa, tis'at ashhur, wata 9. Wani sha'ana sigaran, mun faru mun cicita muna ƴan ƙanana, hatta sirna, har muka koma shuyukan tsofi, kibaran masu tsananin tsuwa, su ne manya. Wa mutuna, muka mutu ba da zalika bayan wannan. Shin yanzu di ba ka ga wannan zamani zuwa wannan zamani aka kama yi, kaifa yuhyina, ya yake raya mu fi maratin wahidata, a cikin marar guda ɗaya? Ka san abu ne wanda bai yiwa, irin abin da Muhammad ke faɗi, yana faɗin iyaka abubuwa iyaka wanda hankali bai ko ɗauka. Ku lura da shi, wasu suke iyaka su ƙaryata mi. Wa nahnu bi hadhihi daraja, mu ko muna ga wannan martaba, muna ga wannan daraja ce aka tun kadiba inda ka taso kaza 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 kaza, kafin ka zan wani, ka zan tsoho, wajen shekara 80 kake. Minal kusurati ko minal kasarati. To wa shakasu, alhali ga mutum guda, wa shakasu mutum alwahid guda fakar kawai, shi Allah aqama ya tsaufi khalqi a cikin halitta shi, haza min zaman, wannan na wannan zamani. To daga nan su suna mato ya ka kwakwanto, suna mamaki. Ka san wannan ma labari da Muhammadu yake faɗa, wai ba abu ne wanda za a gaskata ba. Abin da suke nufi a karyata annabi, a ce shi ba manzo ba ne, wannan abu ne wanda bai yiwa. Tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka, ya ce anna hadha kullan, dahir wannan dukkan shi, bi manzilati nafsin wahidatin, yana ga martaba iyaka halitta nafsu guda. Duk wato halakar da na farko da na tada na farko, sannan kuma da mutar da su da tada su, kamar wato iyaka rai guda ce. La'annahu, don tada su gaba ɗaya kunne, idza qala li shay'in, in ya ce ga abu kun yakunu, sai kaga abin ya kasance ko yakunu. Wa yakunu kama arada, sai abin kaga ya zama kamar yadda shi Allah ya nuhi. In arada, idan shi Allah ya nuhi at-ta'anni, jinkiri, bihi, da samar da abin, waqa kama arada, sai abin ya auku kamar irin yadda Allah ya nuhi. In Allah yana nufin wannan abu zai samar da shi, abin ba zai samar da shi ba sai shekara 1000, sai ya auku haka. In arada, idan ya nufi as-sur'ata, gaugawa, bihi, da samar da abin, waqa kama arada. Aƙalli daga sakan Allah ya nuhi ya ka samar da mi abin. Wai wannan ta da duk halittar tun daga farko har ƙarshe, yadda Allah ya nihi da shi haka zai zo. In Allah ya nihi ya ka sakan ya yawa, to haka ya ka duk gaba ɗaya sai nihi ta da dumi mutane aka tun daga farko har na ƙarshe. Ma'ana ƙauluhu, ma'anar faɗan shi, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To wai ma'anar wannan zancen a ce annahu, wai shi Allah ya kula yana cewa da kullu shay'in kun kun kun. Shehu ya ce ba haka ba ne. Da'iman wa a ce ya kulu kun. Duk abin da Allah zai nuhi sai ya ce kun. Duk abin da Allah zai ce sai ya ce kun. Ya ce walaisa ba haka ba ne. In ji shi. Huwa wato qala kun wa faraga. Wai huwa shi Allah ƙala ya ce ga kowane abu wato kun wa faraga, wai ya ƙara abu. Wato min haza, daga wannan. To laisa haka za, al'amarin ba haka yake ba. Sam wato ya kaga gehen Allah. Yadda al'amarin yake to ga nan zai faɗi. Fa kullu shay'in yajri ala muradihi. Kowane irin abu wato ya kai yana gudana iyaka akan nufin Allah. Yadda Allah ya nufi abin ya zo haka abin ke gudana. Cewa a ce kun, wannan iyaka aiki ne wanda ya zama to iyaka na bawa guda daga cikin bayan Allah, duk wanda Allah ya yarda da shi. Wato lokacin da wato iyaka ya tashi bayyanar da abu iyaka nan take cikin zuciyar shi da ya ce iyaka mai abin ya tabbata zai tabbata. Amma shi Allah abin duk da yake nuhi abin yana nuhi abin iyaka abin na gudana na nuhi ne. Ya takawwanu, abin na kasantuwa yana zamowa kamar aradahu.
Qabla qawlihi kun, tun gabanin shi Allah ya ce kun, sai abin ya kasance. To fa izan, ashe yayin nan tun da haka lamarin Allah iyaka yake, ijadu shaksin wahidin, samar da mutum guda cilo, fi adawarin, a cikin wato ya kai a ce an samar da shi tun yana cikin nabka, har ya zan ya zan aka, har ya zan wato ya zan mani, har ya zan kaza zan har zuwa. Wa ijadu jami'ul khalaiqi, da samar da dukkan taron halitta, fi lahazatin, a samar da su a cikin sakan guda. To sawa'un indahu, daidai yake wato ya kago Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala, da samar da mutum guda da samar da halitta kaf ɗinsu aƙalli daga sakan iyaka daidai ne ga Allah. Saboda abin da Allah ya to ya kaya ne abin ya ka almisali abin na bayyana ne tare da me muradi ne. Inna Allah dahira Allah sami'un wato mai ji ne, ya sama'u kullu masmu'in, shi Allah yana jin duk abin ji, ko duk abin ji Allah na ji ne. Basirun, Allah mai gani ne, yabsiru, yana ganin kullu mubasirin, duk abin da ake gani. Shay'un abu la yashghuluhu an shay'in, wannan abu bai wato ya ka hana Allah daga wannan abu. Ga yama an aje ran lahira da aikin kudura za a yi aiki. Misali za a samu iyaka ɗan aljanna wato iyaka almisali in zai tara da ƴan matan shi na hura ainu, ƴan matan hura ainu waɗansu bayan Allah waɗansu suka same da Allah, ƴan matan hura ainu ɗinsu sun yau adadin ƙwayar ƙasa, amma duk gaba ɗaya yake tarawa da su saboda aiki ne na ƙudura. To Allah duk in zai yi abin nan yana iya aiki ya kai kwashi aiki 1000 ko tare yake tafiyar da su, yin wannan bai hana wannan, yin wannan bai hana wannan, ko misali ne. Tauhidu ahluz zahir, tauhidin mutanen wato zahiri shine wanda suke ce fannin wato kalam mabniyun alal mukhalafati, wanda aka gina ne akan duk ya saba ma lamarin Allah kakakaf. Duk labarin da suke hudi ga yadda Allah yake, ga yadda Allah yake, ba haka Allah yake ba, kaf duk ya saba. Allahu Allah mukhalifun li kulli ma siwahu. Allah wanda ya zan ya saba ga duk abin da ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba Allah ya saba mai. Wato za ka gane aka shi kowane irin wato ya ka fanni ya sani, za ka je shi in ya je ga wannan nau'in fannin, idan sun yi magana sai ka ji ya yi musu gyara. Za ka gane aka kowane irin nau'in fanni. Laysa inda hu basaru, idanu ba su ga Allah kama inda na kamar yadda muke da ido, ko ka ce gani ba shi ga Allah kamar irin yadda mu muke gani. Walaysa inda hu sam'un, ji ba shi gun Allah kama inda na kamar yadda ji yake gare mu. Ko ka ce kunne ba su ga Allah kamar irin yadda to ya kamo muke da kunne gaba. Amma kuma tare da haka huwa sami'un, sannan kuma basirun, tare da haka Allah shi mai ji ne kuma mai gani ne. To sam'uhu har suna kawo wato ya ka siffofi ne. To jin na Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka, huwa tajallihi, shine tajallin shi allazi ahada bi jami'il masmu'ati, tajallin shi ne wanda shi tajallin yayi ihada ga dukkan masmu'atu, dukkan masmu'atu. Shin sa Allah ya ka albasar komai nashi guda ne, kudurar shi guda ne, irada shi guda ne, ilimin shi guda ne, komai nashi guda ne. Yadda zatin shi yake guda, haka siffar shi guda take. Ko da za ka yi fana'i a cikin siffar, sai dai wato ya ka siffar ita ɗaya kake gani, ka narke komai ba ku komai, sai kuma siffar ka yanke hijabin kanka, ka yanke hijabin komai, sai wannan abin. Misali, to kaga tajalli ne. Wa basruhu, ganin Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, huwa tajallihi, shine tajallin shi allazi ahada bi jami'il mubsirati. To ihada kamar alal misali, kamar yanzu abinda ake ce mai ihada, sai mu ce ₦1000. Kaga in ka ɗauko ₦1000 ita ce gayar kuɗin Najeriya, kaga akwai yan 5 ciki, kaga akwai yan ₦10, kaga akwai yan 20, kaga akwai yan 50, kaga akwai yan naira to ya kame 100, kaga akwai yan 200, kaga akwai wato ya kame wato ya 500.
To in ka ɗauko ₦1000, duk waɗannan kuɗin kingi suna cikinsu. To abin da ake ce mai haɗa, in aka ɗauko abu ya ka komi ana samun shi. Ba a kowane irin abu yana cikin wannan abin. Misali. To haka tajallin shi wannan da ya zan ya yi ihada bi jami'i, wato ya kama basara. To wai ganin na Allah, duk taron abin da ake gani, duk taron abin da ake gani, to shi yana cikin ganin na Allah. Wato ya ka duk ya yi, wato ya ka haɗa da shi bai hice ma. To fa ala haza, akan wannan dalili nan, shay'un komi ma yashghuluhu an shay'in, bai shagaltar da Allah daga wani abu. Yanzu wato ya kawo misali, sai a ce bakin nan mu mutanen Sokoto ba muna da yawa ko ba mu da yawa? To tun da muna da yawa, kadiba alal misali da mai aiki alheri da mai mugun aiki da mai swata can da mai kaza da kaza, duk Allah yana sane da wannan abin kuma ya riƙe waɗannan iyaka abin. To aiko ya isa iyaka alal misali a ce iyaka aikin wannan wajen Allah kula da aikin wannan, iyaka aikin wannan ya ɓace mai. Wajen Allah kula da aikin wannan, wannan aikin wannan mai. To wannan dubi abin nan. To ka wuce Najeriya, wato kusa kwata ka gaba don Najeriya gaba ɗaya. Ka kausa ya kalo misali wancan swata yake, wancan kashe wani yake, wancan ya kaza ne yake, wannan aje yake, wannan alheri to, amma duk gaba ɗaya aka Allah yana ɗauke abin kwata-kwata kuma sane ki da me ɗauke na wannan bai shagaltar da shi na wannan ba. A wuce Najeriya, duk duniya haka, a wuce duniya ya ka misali saboda a wuce ma, a wuce ya ka arlu sun siba, a wuce kai ya ka duk a wani dubu mai goma sha me misali. To haka Allah yake, wannan abu bai shagaltar da shi wannan.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Shi alam tara, eh, yanzu baka sani ba, ko ya ka baka gani ba. Ya muhadaban, wato bil fatahi, wannan kure ne na mai rubutu. Muhadaban yake domin nikira ce wadda ba makasudiya ba. Balle a ce ya ka ya muhadabu, a ce nikira ce makasudiya. A ce shi mai kiran iyaka ya san wanda yake kira. Amma wannan kowa an kira shi ya kada misali, kai ɗaya kake ko dubu kuke ko nawa kuke ko menene. To shine ya ce alam tara ya muhadaba, ya wanda ake magana da kai, shin yanzu kai ashe baka sani ba? Ko ya kai wanda ake magana da kai, eh, yanzu kai baka gani ba? Menene baka gani ba ko kuma baka sani? Anna la haqiqa Allah yulijul layla, yana shigar da dare, fin nahar, wato ya ka a cikin yini, ashe yanzu kai baka ga haka ba? Ko ashe kai yanzu baka san haka ba? Duk mai ji da shi Allah yake ya kame. To abinda Allah yake so ya kana a nuna kudura ta, a nuna wato uluhiyya ta, a nuna wahadaniya ta. Kuma wa yulijin nahara, yana shigar da yini, fil layli, a cikin dare. Kullun kowane ɗaya minhuma daga cikin su fa zadadu min al-akhar, sai ya ƙaru da ɗayan na daban, bima na ƙasa ga abin da ya rage na guda. Idan aka samu dare shi ya ƙaru da rana, to daga nan sai ya zama wato ya ka shi daren sai ya ƙaru ga abin da ya wato ya ka shi yinin ya rage. In yinin kuma ya ƙaru da dare, sai ya zama yinin ya ƙaru ga abin da shi daren ya rage. Allailu dare isna ta asharata sa'atin, sa'a 12 ce. Wannan haru yini kazalika sa'a 12 ne. Almajamu abin tattarawa 24 sa'a, sa'a 24. To rubbama da yawa ukiza salasu sa'atin, aka ɗebo sa'a 3 ko aka riƙo sa'a 3 minan laili daga dare. Fa yazaru sai a daɗa alan nahara akan yini. In aka ɗebo awa 3 daga cikin dare aka sa ga yini, annaharu yini yasiru sai ya koma kamsa asharata sa'atin, sai ya koma awa 15. Fiha, amma wato ya ka a cikin sa'o'in nan Salasu sa'atin min al-layli, sa'a wato 3, salasu sa'atin min al-layli wa yakunu nahara, awa 3 wato ya ka na dare sai ya koma yini. To amma tare da ƙwarewar Allah, la numayyizu hadha al-juz, wannan juz'i ba mu iya rabe shi. Allazi kharaja, wannan da ya hita min al-layli ga wato ya kai ya hita ga cikin dare koma ila nahar zuwa ga yini. Abinda Allah ake nufi ga wannan, lallai wato ya ka duk mai hisabi ya sani, kuma duk yayi yan zane-zane ne, amma sai a zo a ce aka duk Allah muna son ka bacce mana su, ka zube mana su iyaka ƙasa, ko mu gane mun shige su. Yau gashi ne awa 12, dare awa 12, ga mu da agogo duk mun sa aloli mun tsare mun komi, amma kuma duk shekara sai Allah ya haka, duk shekara sai Allah ya haka. Amma da Allah ya ebe awa 3 cikin dare ya sa ga yini, sai yini ne ya koma iyaka awa 10, shi ko dare sai ya koma awa 9. Amma daren nan awa 9 muke, kuma sai mu kasa gane awa 9. Kuma wasu sake mu gane wannan yini awa 15 yayi ba, kuma mu gane iyaka awa 15 ba. Wani bi kuma Allah sai ya zo, wato duk shekara kuma sai Allah ya haka, sai ya ebe awa 10, sai ya ebe awa 3 cikin yini, sai ya sa ma dare, sai dare sai ya koma awa 15. To abin da ake so sai mu ce lallai mun gane, mun yi idaraki, mun sani iyaka, kuma mun yi idaraki hakikata abin. Mun gane yanzu cikin awa 15 muke yi na cikin nan, wannan kuma iyaka awa 9 muke yi. Amma abin su zo iyaka misali mu duk sai mu bugun musu bugun yan kaɗe, wato iyaka sai mai da su duk awa 12. Mun kasa mayyaze me, mun kasa abin nan. To shi ne ya kame ne shehu yake so ya kai hitan mana ya da kudurar Allah. To ga abu wanda muke kuru-kuru muna gani da idanu, har agogo gare mu da wasu abubuwa da komai da komai, har masu duniya sun kasa ganewa, su ne ya ka turawa, tunda su ma duk agogon gare su sun kasa me, sun kare mai ziya. Kudurar Allah kenan. Wataratan wani lokaci ya akuzu yana ebowa minan nahar daga yini, sai ya ebo awa 3 daga yini, sai ya yaba su ilal laili zuwa ga dare, sai daren nan sai ya koma awa 15, shi kawai ne sai ya koma iyaka awa 9. Kazalika kamar yadda aka yi wato iyaka ga dare. To wai abin da ake so in haka ta kasance, to mu mu gane abin, amma ba mu ganewa sai mu musu bugun yan kaɗi iyaka, sai mu ce dai na awa 12, awa 12. To yanzu alƙadiru wanda ya zan yana da iko ala haza akan wannan, ai ƙadiru mai iko na ala ihya'il mauta akai ta da matacci. Duk wannan ko mahallin shahidi ne wanda Allah yake kawo wa wanda ya kada ya nuna ya akwai tashin duniya. Shi fa tashin duniya, duk wanda bai gazganta da za a tashi duniya ba, ya kawo Allah misali rana lahira dan wuta ne. Wajibi ne ana sa a sa mutum sutura. Aisha tana da wani dan uwa, alherin shi wato ya kai har ya wuce ya kai na tashin hankali. Alherin da yake wato ya kai misali kamar yadda ba annabi ke alheri, kuma dukiya ke gare shi. Sai inna Aisha tana tambayan manzon Allah, tana ce, ta ce wai ko wani zai shiga aljanna? Annabi ce bai shiga. Ta ce saboda me? Ya ce saboda bai yadda in an mutu za a tashi duniya ba, saboda wannan kawai. To shi Allah wasa kar shamsa ya hora rana, war kamar ya hora wata. Shin wannan kuri ba yana daga cikin wanda za a gane iyaka kudurar Allah da kuma uluhiyya iyaka Allah. Kullum minhuma, kowane ɗaya daga cikin su yajri yana gudana fi falakihi a cikin falakudi ne, ila ajalin ya kama tahiya, ba wato ya karar da za a ce gashi ya lalace har ya zuwa lokaci musamman abin a mutu. Kowane abu Allah wato ya ambace shi, ya ce ya ka zai rayu daga lokaci kaza zuwa kaza. Kowane Allah ya shi ya kai mai aka. To me ya ajali na huwa yawmal qiyama, ranar kiyoma yana tsayawa, daga nan za a shahi hasken rana, za a shahi hasken wata, dukkan su a tashi a jiha su ta. Abinda Allah ya sa zai jefa abin nan. Ibn Abdussalam yana daga cikin abin da ya tambayi annabi sadda ya zo yana yi ma annabi aka tambaya, ya ce shin wai da wata da rana Kahure ne ko mumine ne? Annabi ya ce a'a, mumine ne. To amma ga su iyaka aka shahe hasken su da kuma wuta za a jefa su. Abin da yasa Allah zai haka, don Allah ya nuna kuskuren waɗanda suka bauta ma rana, wanda suka bauta ma wata. Su gane iyaka ba iyaka me. To duk wanda ke iyaka azza tasiri ga wani Allah, ranar lahira sai ya kaskantacce kaskanta. Wato iyaka da misali, dun ƙarya ce. Duk mu yanzu iyaka da misali akwai gunkin mu. Babban gunkin mu iyaka da misali iyaka dimokuraɗiyya, mun ce fati ke ba mu kuɗi, fati ke ba mu gida, fati ke ba mu kariya, fati ke ba mu tsaro, fati ƙarya ko ce. Wato iyaka ba wanda ke baka tsaro, ba mai baka kuɗi, ba mai baka komai in ba Allah ba. Ranar lahira tun da ka ƙudurci haka, ka tabbatar da wato fati, wato iyaka da misali sai Allah ya ce ka nemo shi, sannan za ka gane ka kama ƙarya. Duk wani abin da ka ɗauka ka ce yana tasiri shine kaza iyaka, wato wannan ƙarya ne. Nan mun zo mun ce Amerika ke da tasiri, ranar lahira sai ka faɗi haka ka ce Amerika ke da tasiri. Ba wani mai tasiri in ba mi ba, in ba Allah ba. Wa anna Allah, dahir Allah, wato bima ta'maluna khabiru, khabirun masani ne, mai jarabtaccen sani ne bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Wanda kuke aikatawa, kuna aikata shi wato iyaka a cikin gabanku ne na zahirai ko a cikin gabanku na baɗinai. Khabirun bi bawadil al-ashiya. Allah to masani ne ga dukkan baɗinan duk abubuwa, baɗinan abubuwa kaf ɗinsu Allah masanin su ne. Kama huwa wato khabirun bi zawahirha, kamar yadda shi Allah ya zama masani ne ga dukkan wato iyaka zahiran abubuwa. Abinda Allah yake so ya iyaka gane, kuma shi a gaskiya kowane irin abu in za ka aikata shi, ka aikata shi don Allah. Kuma sannan in za ka ga wani abu an yi shi, ka ga Allah ya yi shi. Ganin yin wani abu ba Allah ya yi shi ba, iyaka shi a shirka. Kowane tajalli ka ga Allah cikin shi, ka ga Allah ya yi wannan abin, to haka Allah ke so, shi a gaskiya. Cewar ka abu kaza shi ke kaza, abu kaza shi ke kaza, ƙarya ce. Kuma lallai wato iyaka Allah misali wato iyaka shi a shirka, mutum kuma zai haɗu da Allah. To zalika alama zakuru, wancan ka abin ambato, bi anna Allah, cewa Allah huwa alhaq. Duk waɗancan abin da suke gani iyaka suna ganin America, iyaka suna ce America ce take da ƙarfi, suna ganin wato dimokuraɗiyya, wai kamar irin yanzu mu allolan mu, allolan wato mutane yanzu su ce iyaka fati shi ke kaza. Wancan da suke gani huwa alhaq, shi Allah. Ma'ana haza allazi taqaddama kullan, wannan da ya gabata, annallahu huwa as-sabit, Allah shine ne mai tabbata. Wa ma suwahu lam yakun, abin da ba Allah ba ba shi, bai zama ba, babu shi kwata kwata. Zatanka abu kaza shine kaza, zatan ya tabbatar ma da abin, abin ba shi ba ne. Babu wani abu wato iyaka me abin da wato iyaka nan mai littafi yake ni a gane iyaka Allah ne masalan. Saboda haka ka dawo kakka kurkura ka ga a ce wai ga wani yana iya bayyanar da wani abu in ba Allah ba. Kakka ga wani yana iya aikata wani abu ba Allah ba. Wa anna ma tad'una, dahir abin da kuke mabauta, min dunihi, ba Allah ba, kuka zo kuna bauta mai, ku yi so don shi, ku ba da kuɗi don shi, ku yi komai wato iyaka don shi, kuna ta bauta mai, albaɗil, babu shi, wai ɓanna ne. Albaɗilu ilahi, wato iyaka ilahiyatihi, uluhiyya ta yi ta ce ba ta, wai ma'ana ba shi da tasiri. Ko da kuke cewa abu kaza na da ba da kaza, abu kaza na ba da kaza, bai, babu. Allahn da yake ba da shi ke komai, kuma ku dawo ku ga Allah kuma ku ga shi ke ba da ba. Kullu ma tad'una, duk abin da kuke bauta, ma'anahu kullu ma ta'buduna ghairallah, wanda ba Allah ba, falaysa bi shay'in, bai zan komi ba, ba shi. Aw ko kullu ma tasammuna, duk abin da kuke ambato kaza shine kaza, kaza shine kaza, kuma shi ke da iyaka mai, shi ke tasiri, shi ke ba da kaza, shi ke hora kaza, shi ke ba da kaza, falaysa bi shay'in. Ku sani wa anna Allah, lalle ku san Allah huwa al aliyu, shine aliyu, al kabiru shine kabiru. An san abin da ake nufi huwa al aliyu, Ko al-aliyu shine saman komi, kuma komin da kuka gane shi, shi abin ba shi ba ne. Al-kabiru kuma Allah shine kabiru. To duk inda kabiru yake, wato shi liddu sagiru ne. Duk inda azimu yake, shi kawai liddu haƙiri ne. To amma ban da nan. To wani kace da hu al-aliyu, sai ka ce shine wanda ya ɗauka yake saman komi. Al-kabiru kuma shine azimu. Kakka masarta shi da kabiru. Don abin da al'ala da kabiru shine liddu sagir. Shi ko al'azimu shi ko liddul haƙir. To al-kabiru ne sai ka ce al'azimu. To al'aliyu, to ala wanda ya hau ko yake sama khalqihi bil qahri, wanda yake saman halitta ta da qahriya shine ake ce ma aliyu. Al-kabiru abin da ake ce ma kabiru, shi ko al'azimu. Saboda haka a nan wurin in ka fasarta shi da al-kabiru ba da azimu ba, to duk ka hibiri banna. Saboda ya ka da ka ce ya ka al-kabiru ɗan, to ya hukuma ya ka lidda sigir, kamar ka ce ƙato da ƙaramin mutum. To amma al'azimu na ana nuhin ya ka girman daraja da maɗaukaka da kuma bi haisu ga bigirin ma san mashay'un azimun gairahu, ma san mashay'un ba komi canan ka inda kake hange can da kake ganin girman Amerika, ba komi can. Can da kake girman demokuraɗiyya tana baka arziki, ba duk abin da kake diba ba kun can gairahu in ba Allah ba, ba komi sai Allah. Saboda haka ya kaka ce ga wani wanda ke iya wani abu, ya ka kuskure. Ala wai Allah ya ɗaukaka ala ayyi shay'in, yana saman kowane irin saman abu, ya kaya yana saman shi. Ru'ulu har yanzu dai wato ya ka kaman wato shi yau yana ganin har yanzu nan ba a idraki ne. Al'ulu martafa'a abin da ya zan ya ɗaukaka ya yi sama hatta fata hayi tsere gairar hunin shi fi ɗuli a cikin tsauto, shi ake ce ma iyaka mai ulu, ko shi ne ake ce wa aliyu wanda ya wuce kowa. To huwa laisa, shi Allah shi ne wato ya ka shay'un komi laisa ma'ahu, ba shi tare da shi, komi ba shi tare da Allah. Zottanka shi ne ya tabbatar mame falahaza, duk wannan ne shi Allah sai zan ala ya haye komi, yana saman komi. Alkabiru shi ko alkabiru shay'un komi laysa ma'ahu, shi ma kabiru shine azimu. Gakka zo ka ce ya kai koma da su, komi ba shi tare da shi, komi wanda ya zaka to shine kabiru. To Allah komi ba shi ya kai wato ya tare da shi. To saboda haka har in ka ɗauko wato ka hararo wani abu ka ce wannan abin yana wani abu, wato ya ka to ƙarya kai.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara, eh yanzu kai wanda ake magana da kai baka gani ba? Wato sai a ce ya mukaɗaban kamar yadda ya kawo shi ɗazu, ya wanda ake magana da kai annal fulka dahir, wato ya ka jirgi, ita jirgin nan ta jari yanzu ya ka kai ba ka gani tana tafiya fil bahar a cikin ruwa. Kai yanzu wannan jirgin ya ga da take tafiya a cikin ruwa, a ce in ba iyaka kudurar Allah ba, wato wadana Allah ba, uluhiyya iyaka ta Allah, yanzu da kai da jirgin nan wato ya ka al misali, wato ya ka washi nauyi. To ya kai jirgin gashi ya ka sama haina ta bai rice kai ku da an ji haka cikin ruwa. Fil bahar saboda ba a hore ka ba. To yana gudana bin ni'matillahi, wato bin ni'matillahi, da ni'ima Allah. Ni'imomi na Allah di babu manyan manyan kan wato aka kan farara kamar ya ka jirage, ba domin jiragen nan ba da zai yunwa ta kama duniya. Misali ne. To Allah ya yi muku haka ne li yuriyakum, don Allah shi gwada muku ya mukhadibina. To ya ka kare yadda muka ce ya kai wato a lura ya kashi kowane fanni yana magana. Domin ya ce qala al mufassiru sawabuhu ya mukhadabun.
Wannan a gehen nahawu ne. Munada mufrad ana gina shi akan lamma, amma dai mahallin shi nasaba. To shi kawai alal misali, idan munada ya zama to ya kawo misali, ko dai ya zama tasniya ne ko ya zama to ya kawo jam'i ne, ana wato gina shi akan abin da ake mishi rafa a kansa. To nan mai sharhi aka nan da kaji ya ce, mun ce maka in kaji ya ce shehu ya ce alal mufassiru, in a cikin takamila ne to Shehu Suyuɗi yake ne daga bakin ƙala zuwa iyaka nasa. In kaji ya faɗi iyaka ƙala mufassiru, to shi ko muhalli yake ne. To nan yana nufin iyaka muhalli, shi ya faɗi wannan magana. Sai na sai shi ce sawabuhu ya mukhadabun. Kaga wannan gehen nahu wato ya ka domin munada ne mufrad mumni ne akan wato ya ka lamma, sai a mai da me ake mu jam'i lamma, wato ya ka da wawi, sai a wato ya ka mai a mai wato ya ka rafa da abin da ake lamanta shi. Shi yasa kaje ce to sawaba tai. Kaga wannan ba gehen fasara ba, ba gehen kuma ne. Kaga gehen me kaga wancan ya ka da muka magana gehen menene ya magana. To sawaban wannan mahallin a ce ya mukhadabun, wato ya ka ya wato waɗanda ake magana da ku jumlatan ɗinku, don ya nuna muku min ayatihi, wato ya ka daga ayoyi ne shi Allah, wa dalailu qudratihi wa wahdaniyatihi, duk wato ya ka shi Allah ya nuna muku haka, wa qudratihi, wato ya ka kuma don Allah ya nuna muku kudura ta, wa ajaibu qudratihi, da iyaka ajaibu qudratihi. Shine sa iyaka kaga jirgi ga nan ka gare shi kamar iyaka gari ya ɗauko wato iyaka abubuwa iyaka waɗanda yake Allah ɗaya sa abin da yake ɗauke da su. Amma kai kanka da an je haka ruwan ƙasa kai, amma jirgin ga nan ɗagaggaga iyaka cikin ruwa, don ya nuna muku. To inna fi zalika, lalle wato iyaka a cikin wannan la ayatin akwai ayoyi wato iyaka azimatu masu girma, wato iyaka kasiratu masu yawa, wato iyaka me fi ta'addudiha, a cikin wato iyaka ta'addud ayoyin ga sunan da yawa, wa ajaibuha. To wai akwai ibaran, akwai lura. To ga wa lurar take? Sai Allah ya ce li kulli sabbar, ga dukkan wato iyaka mai yawan hankuri, wai wanda ya kai ƙarshe ga haƙuri, wanda ya kai kokuwa ga haƙuri, ya kawo shi sai ga balaga, bai ce sabirin an ma'asin lahi, ga dukkan wanda ke haƙuri ga barin sabon Allah. To ba mai haƙuri ya bar sabon Allah in bai zanna Allah ba. Sai aka faɗi lazimin kawai, ba a faɗi sunan ba. Barin sabon Allah ya lazumci sai na Allah. Ko ya ka sabbarin ga mai yawan haƙuri, wanda ya kai ƙarshe ga haƙuri, amma ana ɗa'atu wato ya kai li islahin nafsi, ga ibadoji, wanda ya tsayi wato ga azkarai ne don ya gyara nafsu, ba da'id duniya ba wanda zai zo ya kama iyaka wato sai ta aura dai don duniya ta buɗe. Waɗannan duk mushrikai ne, wato ya ka ba aiki, ya ka ba abin nan. To waɗannan kaga sai aka faɗi lazimin, domin shi na Allah shi ne zaka ga ya tsara azkarin da ba su haɗuwa. To duk da haka la kullu sabbarin ana la to marar ko ana masa'ib, duk in ba na Allah ba, ba wanda zai yi haka. Kaga ashe wannan makin a kawo shi a ce aka ga dukkan mai ta Allah mai kaza mai kaza mai kaza, sai aka ki faɗa abin, sai aka faɗi lazimin abin. Shukurun, wanda ya zama wato wanda ya kai ƙarshe ga gode ma Allah ga duk ni'imar da Allah mai, ko mai yau godiya li ni'imatihi, ga ni'imar da Allah ya mai, wanda ya zama wato yana gano tun daga ni'imatul ijadi ya ta lissahi dai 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 dai, duk da bai lissahi su, sai ya koma duk ibadar da yake yana yin ta ne iyaka ga Allah don dai wato ba da shukuri. Amma ho gare su ne suka zame. To kaga lazimin kawai ake faɗi. Inna Allah, lalle Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, huwa allazi, shine wannan da khalaqa hadhihi alfulk, shine wanda ya halarci waɗannan jirage, wanda jiragen nan tajari tana gudana fil bahr, a cikin ruwa. Wata hamilu, wannan jiragen tana ɗauke da kullum ma ya hataju ilaihi insanu, duk abin da ɗan adam yake buƙatu iyaka zuwa gare shi, kaf manyan jiragen nan. Sai ce min al'amti'ati, na duk kayan amfani, kowane irin kayan amfani, kwantinoni, kowace manfa'a akwai su. Wal alatu, da aloli, duk aloli waɗanda ka sani, waɗanda wato iyaka na manfa'a duk tana ɗauke da su. Wani ma'ayish, wato iyaka da buhuwa buhuwa, kwantina kwantina, da buhuwoyi abinci, wato iyaka wato buhu dubbai dubbai dubbai, duk waɗannan jirage suke abin nan.
To hazihi, waɗannan ibaru lurotoci ne daban-daban daban-daban wanda za a gane ƙudurar Allah, za a gane wahadaniyatullahi, a gane irin aikin Allah, a gane mai wanda yake aka don ka saki komai, ka saki ƙarya, ka kama Allah. Domin duk abin da wato ka riƙa ba Allah ba, ka kama ƙarya. To amma ko sai Allah ya ce likulli abdin, wannan ga dukkan bawa, sai dai bawa wanda ya zama sabbari, mai yawan haƙuri, wato ya anil ma'asiyati, ga sabon Allah, ko sabbar mai yawan haƙuri, wato ya ka ana da'ati li islahi nafsihi, ko sabbarin wato ya ka anil amrali ko anil masa'ib. An lura yadda ya ka faɗa ga Qur'ani take makin a zo a faɗi mai da'a, a ce mai kaza mai kaza, ko a ce li waliyin, sai aka ki, sai aka faɗi wato lazimin abin mai wanda shi wato aka dunna Allah, shi waɗannan abin lazimin shi ne. Kuma shukurin wanda ya zama mai yawan gode ma ni'imomin da Allah ya mishi. Yanzu ka san wanda yake ya ka alwasa da gashi malami ne, bai taɓa gode ma Allah ba akan ni'imar da Allah mai dibi ni'imatul ijadi da ni'imomi, kullum sai ka yi abinci. Wai wannan ya ka alwasa da dukkan waci da wani waye hore maka wannan abu, abubuwa dai ga nan duk Allah ya ɗauke aka lura kai aka baka godewa. To mai yawan godewa wato aka li ni'imatihi wa in'amihi, da ni'imta shi. To sai Shehu ya ce waɗannan abu guda biyu da Allah ya kawo, a shakiru, ka ga mai da shi asali ne, wato aka wato sunan fa'ili, domin shi ne aka juya aka mai da shi wancan. Fauqa sabiri, ya tsere wato aka asabiru, shi shakiru ya yi sabiru. Asabbaru, wanda ake ce masa babu man, wannan ne da ibtalahu Allah, Allah ya jarabce shi, wato aka da ya jarabce shi wato bil bala'i fasabara waraliya bi qala'illah. Shi wanda ake ce masa baro, wanda Allah ya jarabce shi aka wato aka bil ibtila'i ko bil bala'i, ko Allah ya jarabce shi wato aka bil da'ati li islahi nafsi, ko bil amrali, ko bil masa'ib, ko bil kal, duk dai gana fasabara, amma yi haƙuri. Bayan ya yi haƙuri, wara liya bi qala'illahi, kuma ya yarda da hukuncin Allah. Duk in baka yarda da hukuncin Allah ba, wani lokaci baka tare da Allah. Duk irin bala'in da ya same ka, yana samuwa ka kaga Allah cikin wannan abin. Da kaga Allah cikin wannan abin, shikenan baka da ja. To wannan lokacin kaga ka yarda da Allah, kuma Allah ya yarda da kai. Amma da wannan lokaci ka kama raki, ka kama faɗa, to baka sami yadda Allah ba, domin wancan abin da ka gane shi, wannan da ka gane shi, kana ganin wannan dodo, a'a, Allah ne ya buɗe wannan abin ya same ka. To Allah ake can asalin ka gane shi. To wanda ya zan haka, wa shukuru, shi ko shukuru zada ya kera wancan, shine ya karu annahu raliya bi qala'illah, duk abin da Allah ya samu yadda samu iyaka yadda da hukuncin Allah ne, ya tabbatar da wannan iyaka hukunci ne da Allah. Kuma wa shakarar hukuma, sai gode ma Allah. Yanzu wato iyaka shi wannan shukuru, ɗan kidnapping na ɗauke shi, iyaka kawai iyaka sai yadda da hukuncin Allah, kuma sai gode ma Allah, iyaka gani da Allah ya mana haka ya ɗauke ni. Allah haka ka zaɓan mana iyaka ya ɗauke ni, tuna yadda da wannan hukunci. To shi ne iyaka shukuru. Wato ya kalmusa gidan shi na kama da wuta, ya ka diba gaban da ya kot ya kama, kawai sai yadda da hukuncin Allah. To kusa sannan kuma sai gode, ya ce ya ka to na gode, domin wato ya kai wannan zaɓin da kai mana shi na zaɓa, kuma wannan wato ya ka abin da kai dan mana yadda yadda ta nuhin ka nuhina bai abin. To shi ne shukuru. Wa shakarahu ala kulli halin, wanda ya gode ma Allah akan hali, kowane hali cikin halin wato ya ka abin da rayuwa ke so ne, ko a cikin abin da halin da rayuwa ke kuka ne ba ta so, duk ya dai gode ma Allah nan shi wato ya ka bai mai ba, don saboda wannan tajallin da bai taɓa ganin wani Allah cikin wannan abu ba. To shine me sa'ala waliyun, wani waliyi ya yi tambaya min ahlal balak, daga mutanen Balak. Sa'alar akar, sai ya tambayi wani, ya ce kai mazuhudu, me ake ce gudun duniya? Huwa shi gudun duniya me ake ce mai? Inda kungun ku ga gare ku ya ka can wurin ya ka da misali kuke ce gudun duniya? Ala ya ce to bari ka je ya ka mu yadda gudun idza faqadana sabarna, In muka rasa abu kwata-kwata iyaka wannan abin da muka iyaka rasa, to ba mu kai ƙara. Duk abin da muka rasa mu taɓa kai mun shika ba, ba mu taɓa shika ba. Sabarna, mun yi haƙuri. Make ya kawo shi wato mulari'i, sai ya kawo shi ya kawo to ya kawo khilafar mu'tala ko ya kawo shi madi. An mu yi haƙuri saboda tabbacin ba su taɓa kai ƙara Allah ba. Wa idza wajadana, in mun samu, to shakarna, mun gode. Allah ya ce ashiya haka za kilabu indana, wannan yadda kuka ce shi az-zuhudu gare ku, to ko karnuka haka suke gare mu. Balle a ce aka kai wai haka na wali kana mutum ya Allah a ce wai haka kai fi balaki a cikin balaki. Idza wajadu, karnuka in sun samu shay'an abu, shakaru, sun gode ma Allah. Wa idza faqadu shay'an sabaru, karnuka in sun wato aka rasa abu sai su yi haƙuri. Haka karnuka ke yi. A ce kana na Allah ka zo ka ce ka wani wannan magana. To shi abin da yake kawo muhallin shahidi, mun kai gaya ba mu taɓa kai ƙara ba, duk abin da mun rasa ba mu taɓa kai ƙara ba. Wa iyyaka wa shawa fa lam tara zanuha shaka bara kurjalil ladhi mar'a wa awa. Kaji wato ya kai mai mukama. Kai so ko sakar banza doyi. Ka shaidan kawai shakawa da kai ƙara. Wai in abu kaɗan ya sami ka, wallahi ba mu da kuɗi, wallahi yanzu hali kaza muke, wallahi yanzu ga munafikin Allah ya kawo to muke Allah. Falam tara zanuha, baka taɓa ganin ma'abucin hankali ba, shine wanda ya sa Allah ya kai ga Allah. Shaka ya kai ƙara. Soko. Bal aku jahilin, ba haka ba, jahili dan uwan jahilci. Mar'aba muddin da ya hirgita awa sai ka ja kuka. Shi da ganin ka kana kai ƙara wato na masa'ib ya kai ne kai a ƙarshen jahili baka san Allah ba. Wannan da ka kai ma ƙara hukin yi kaɗai yake ce da kuwa akan abin da Allah ya jarabce shi. Allah ya rufe bakin. To kai ka tona kanka asiri gare. Laysa hadha sabran. Sai ya ce ai wannan ba haƙuri ba ne kai da kace aka wannan da kake ca. Wala shukuran, wannan ba shukuri ba ne. Ala sai ce to tsaya, kaifa ko ya gudun duniya yake, ya yake. To hiya ita gudun duniya wa madari mi hanya allati yaliqu an nasluku ha, wannan da ya kamata mu shige ta. Ala ya ce idza faqadana shakarna, sadda muka rasa ba mu da komai sai mu gode ma Allah. Mun gode ma Allah tunda Allah ka zaɓi mana wannan halin, zaɓin ka shine zaɓin mu, yadda ka da kai mu ga wannan hali shi ai yaddan mu. Nihin ka da kai mu ga wannan hali shi an nihin mu. Ka ji mu yadda muke. Wa idza wajadna, an ka muka samu, asarna gairana, mun fifita wani mu. In mun samu sai mu ce to wani na ce ya himu buƙata, ku ɗauka a kai mai. To ka ji yadda ake yi. Ba wai a ce ya kawo salo ka kuma kana ya ka ɓoye abu ya sai ka ce warwace. Har da cewa ya kawo ka buɗe akawun. Wa in wajadana shay'an, in mun samu abu nudihi mun ba da shi ligairina, wato ya kaga wani mu. Abinda ake so ya kawo mana cikakkiyar shehu mai koyi da shi, duk irin halin shehu mai koyi da shi. Wato ya kawo a kawo an yi shi ne kan kamala, amma ba wai don a ce ya ka a tattara kuɗi ba. To dai wato ya kaka in an samu a hidda abin da ake ci a kawo mu ba da. To wa fi halil faqari, a cikin halin rishi ba mu da komi, nashkurullah, muna gode ma Allah tabaraka yi albarka wa ta'ala. La'anna Allah mashkur, dun Allah mai karɓa ne. Ko nan abin da ake nufi ya ka da Allah. Duk Allah in kai aiki bai kai zarra ba sai ya karɓi aikin, kuma ran lahira sai ya hitima da shi. In na shari in na alheri kaga ya karɓa. Ala kulli halin, kowane hali ne ya ka kai aiki abin. In har ma kahuri kake kai aikin alheri, Allah sai ya hidda aikin alheri, amma sai ya saka ma nan duniya. Nan duniya zai saka ma. Saboda iyaka me? Saboda karɓa aikin da aikin alheri kai kana kafiri Allah ya karɓa. To balle me? In munafiki kake, duk aikin da kai na alheri Allah ya karɓa, amma sai dai ya saka ma nan duniya. Ja faqirun, Wani talaka ya zo ila waliyin, zuwa ga wani waliyi, wa qala lahu, ya ce sallallahu alaihi, roƙan mun Allah, fa inni faqir, ya ce ni talaka nake, ban da komai, la amliku shay'an, ya ce ban mallaka komai, da ka gane yadda ka gane na haka nan, ko gida haka nake, ban da komai. Qala lahu, sai wali ne ya ce ni ka ina ganin ka da wadata, kace hatta muka yawa, ishkurullah, gode mu Allah. Daga nan wato ya kai dibi fuskar ya kawo wali talakan nan, ya ga bai gamsu abin da ya ce ba. Kai, ya ce ma aqalla shukurka, me an mahi mamakin ƙarancin godiyarka. Kai, kaga ka wato ya ka al misali ya ka ban taba ganin mutum wanda bai da gode ma Allah ba kamar kawai. Shine wurin yake, shine yake ta'ajjubi. Ala sai ya ce ma waliyin nan, kai shay'un komi laysa indi, ba shi gari ni, gida da daji ban da komi, wala amluku farsan, ban mallaki kwabo ba, wahidan guda, biyan wannan, biyan wannan. Ka san biyan yanzu ba ta sayan komi ko kila sai dai ko ɗan yaro ɗan ka kila ka ce ya kan ka gama sai da kai ka ce don Allah ko kana ya ɗan killa mashi wannan. To ko biyan ban mallaka ba, kamar misali. Allah sai wannan ne ce shukurullah, kai gode ma Allah, ma aqalla shukurka, mi an mahi wato ya ka ƙarancin godiyarka. Yana ya kame ba. Qala lahu, ya ce ga wali nan, kai na ga yana faɗi kan baka da ba, wallahi na rance da Allah, qultu laka alhaqiqa, na faɗi haƙiƙanin al'amari gare ka, iyaka yadda ka gane nan ko gida haka nake, kun ban da shi ma indi shi komai bai ban da shi, hukan ma Allah kawai. Qala lahu, sai wali ne ya ce ta'al, zo. To ya ka sai ya ce to yanzu a ƙaɗa'u ya daka alyumna, zan yanke hannunka na dama, wa uɗika 10,000 dinarin, zan baka dinare 10,000. Kada sai ce la, ce kai ko ya zai wa, ya ce a ne mai yadda. Ya ce al-yusra, to kamar da Allah in yanke iyaka na hagu in baka dinare 10,000, ko uɗika 10,000 dinarin, in baka dinare 10,000. Alala, ya ce a ban yadda. Ala huwa ne ya ce gare shi to arrijil al-yumna, kawo in yanke ƙafarka ta dama, kazalika in baka dinari 10,000. Ala la, ce kai ina bai da. Ala sai ya ce to yanzu dai da za a al-yusra, ƙafarka ta hagu kawai nake so in ɗebe ta, kazalika in baka dinari 10,000. Ala la, sai ce kai ba mai da wannan. Ala lahu, ya ce to hazihi qimatu 40,000 dinari, ya ce wannan ƙimar dinari 40,000 kenan. Wa anta taqulu laysa indi shay'un, kai kana cewa komai baka da shi. Kai yanzu ya kai ashe wato ya saba gode ba Allah ba. Eh, ka diba hu ya ka wato ya ka idanuwarka guda ta ya ka almisali raƙumi 50 take. Yanzu ka je ga 'yan siyasa ka ba su ya ka almisali, ka ce idon ka iyaka abin da a kwalkwale shi iyaka a baka kuɗi, baka samu kuɗi ba. To kana cewa baka da kuɗi. Dan dai rashin godiya Allah.
صدق الله العظيم.
Wato halifa ya ƙara faɗakar da mu, ya mana tambihi. To dama wal hukumu ya duru ma illa wa idza tafa irtafa al hukumu. Wanda ya tambaya ga wadda ta zan tana shatar da nono, lallai akwai hukunci rubuce ga nassi rubuce, amma wato ya ka sai ta rasa yadda za ta yi, tana tsoron ɗanta ya tozarta, halal ne ta ajiye azumi ta shayar da ɗanta. Halal ne wato ya kai ta ajiye azumi ta shatar da ɗanta. Irin aibin da ke cikin ajiye azumi wato ya kawo wannan saboda hukuncin shari'a ne, wato da izinin shari'a da komai da komai, wannan aibin babu, wato ya kama shi gare ta. Amma sai dai wato ya karar da abu ya gushe, in za ta ranka wannan azumin, to in ta ranka wannan azumin sai ta ɗauko, sai ta ba da kafara. To yanzu wannan hukunci ga yanzu babu shi. Don wato ya ka halifa ya ce ga yanzu akwai madara wadda ake ba jarirai. To tunda akwai madara wadda ake ba jarirai, wace hukunci ya mi? Dama wani hukuma ya duru ma illa. Wa idza irtafa irtafa hukumu, hukunci bai zama laziman. Amma akwai hukunci wanda ke zama lazima, ana dibawa ko ga Qur'ani zo ko ga hadisi ya zo, za a dibi wannan hukunci lallai tun daga farkon shi har tashin duniya zai zama, amma ba duka ba.
Akwai abin da yake zama wajibi maka nan bai zama wajibi ba. Akwai abin da ke zama wajibi nan ke bai zama wajibi ba. Akwai abin da zai zama duk da haka hukunci, abin da ake ce hukunci a san wani, a samu wanda ya san haƙiƙanin tattagare hukunci da zai bi, yadda zai hitar da wato aka hukunci, kuma yana hitar da wato aka yana tara hidabul wadi da hidabul takalifi hidda hukunci tatacce. To tun da yanzu akwai madara, abin da zai sa za a ce eh lallai ya hallanta ta aji azumi, sai in ya zan wato a bata da kuɗin madara nan ko kaɗan, ko bata da kuɗin madara sai ta shiga cikin mutane ta biɗi muwasati. Mutanen irin nata, ba wai sai an ce duk sai ta kewaye musulmai ba, irin dai bakin nata duk bata samu muwasati ba wanda bakin watan nan zai sai mata iyaka abin wato iyaka madarar nan da za ta ishi yaron ta wata mi ya ƙare, bata samu haka ba. Ta kaɗa ta raya, ba ta da kuɗi, ba ta da komi, kuma uban yaro bai da komi, sai in ba irin wannan iyaka al misali allura ta tuyi mazura. Amma in babu haka, to kan macen da ta kurkura ta ajiye azumi yanzu wai don ta ji gilisi an ce wai wato aka mai halal ne ta ajiye azumi, wato ta sha ta da ta kurkura ta ajiye azumi. Wannan iyaka sab, wannan iyaka hukunci iyaka mutane wanda su ji tsoron Allah, don Allah nan ba a san shi ba, shi ne sami hakurin Allah. To iyaka kuma Allah bari jinkirta yake, Allah bai bari. Duk abin da kai ko na alheri ko na sheri, Allah ba nan take ke muka saka muku ba, jinkirta yake. Gada jinkirta wa Allah ta ɗauki mutane su haye ma iyaka abin da bai dace ba.
Assalamu alaikum. Wani malami yake tambaya, yake cewa yana son ya san bambancin idda ta mata masu zaman kansu, kamar masalan kamar karuwai kenan, da kuma matan aure. Shin iddar su duk guda ce ko akwai bambanci? Shi yake son ya gane.
To lallai mai tambaya, wato tsakanin idda da kuma idda wato ya ka almisali budurwa wadda aka take ta da zina, da karuwa wadda tana cikin karuwanci tana son ta wato ya ka ta me ta tsarki ta zo ta yi aure. To abin da ake ce mai idda, miji ya saki mace, to za ta yi wata 3 ga tuhudasu, sai ta yi jini 3, wato iyaka shi ne shari'a, sannan ta yi aure. Na ɗaya kenan. Ko kun mijinta ya mutu, to duk wannan ana ce mishi iyaka idda, amma muna ana ce mishi takaba, amma dai ga nasi idda ake ce mishi. Amma mace tana da miji sai wani mutum ya kuskure ya zaci matar shi ne ya take ta. Kaji wato iyaka na ɗaya, kaga taki ne na halal. Domin wani mutum ne iyaka kamar irin masu gudun haya ɗin nan suna kwana da daddare. Hadari ya taso babba babba iyaka ko da ya tashi sai faɗa wani ɗaki ya ga kamar ɗakin shi. Ana nan ana nan bacci ki ɗauka shi sha ta kwaso mai iyaka sai je kwanta da mace. Ko da ya kwana da mace ko da sai ya taɓa yana iyaka sai ashe ba matar shi bace. To amma wannan iyaka malamai na bai maizi suka ce matan nan da zai kusance ta sai in ta zama wato siffa guda da matar shi. Amma in ya zama ribgegiyar mace ce shi ko ifir yake da ita. Ko ita wato iyaka almisali wato iyaka mai ribgege yake da ita wato wacce ifirci, to shi wannan ana mashi haddi hukuncin ya kame ana kiyaye waɗannan wannan abu. To abin da ake ce wannan sunan shi istibra'i. Budurwar da tana bin maza in za ta yi aure dole sai an kange ta sai ta jini 3. To wannan abin istibra'i ake ce ba a ce mai idda. Amma kuma tare da haka jini 3 za ta yi. Wadda to take karuwanci ta tashi yin aure ita ba wato aka sai ta jini 3. Jinin nan 3 abin da ake ce mishi istibra'i ake ce mishi. Wajen idda waje guda kawai sai wajen me a saki mace ko kuma mijinta ya mutu shi ake ce. Amma ko da tana miji aka take ta taki wanda ba na daidai ba, to wannan abin duk istibra'i ne ake ce mishi. Duk inda ba gehen aure ba istibra'i ne. Amma wato ya ka istibra'i nan shi ma jini 3 na ɗaya kenan. Istibra'in nan wato ya kasu kashi 2. Akwai istibra'i a ce kana da sadaka. To sadakan nan taka da za ka ɗauke ta yau ka sai da ita, amma kuma sadakan nan taka kana amfani da ita. To haramun ne ka sai da ita sai ka ga tsarkinta guda, ana ce wannan istibra'i. Shi ma wanda ya saye ta Wato alal misalin dole sai ya samu gun mutum amini, kuma wato matar shi aminiya, a ajiye matan nan can wurin wannan kuyanga wajen wancan matar, amma mijinta amini, shi ma sai an ga tsarkinta guda sannan ya biya kuɗi. Wannan abu ana ce mishi istibra'i. Kaga wancan istibra'i shine tsarki guda guda, amma wannan istibra'i shi ko yadda ka san ana yin idda sai an yi jini uku, haka shi ma wannan istibra'i yake. Inda aka take mace taki ba na gaskiya ba, budurwa ce, bazawara ce, ko mai zaman banza ce, ta tara maza, ta tashi kama kanta za ta yi aure, to duk sai ta yi wato ya kan tsarki jini na uku, to shi ake ce istibra'i. Shi ko wannan mutum ya saki mace, wato a ce sai ta yi jini uku, to shi ake ce ma idda. Ko kuma wato aka albasa da mutuwa, shi ake ce ma idda. Kan tuhudasu sai ta yi wata uku, to wannan tuhudasu ne iyaka albasa idda wata uku ba tare da ta ga jini ba, a ce ta je ta yi. Ana aiki da shi idan wato aka duk shari'a ta lalata ta sauci.